Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 22 ga watan Ramadan. Yau muna Lahadi 23 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 23 ga watan Maris miladiya 2025. Za mu ci gaba sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Kano Road da ke cikin Kaduna. Za mu tashi cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya 120. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Wanda zai ja mana baki sai da Abbas sai Muhammad Bashir, da zai mana fassara sai da Bashir mun wala shi sun Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. إن إبراهيم كان أمة. Sani Annabi Ibrahim alaihi salatu alaihi salam, wato kana ummatan, ya kasance shugaba, kamar yadda muka karanta a jiya. Abdullahi dan Mas'ud an tambaye shi fassarar ummatan, ya ce ai alqanit almuti, mai biyayya wa Allah, kuma allazi yu'allimu an-nas alkhair, wanda yake koya mutane alkhairi. Hatta kai mai tambayansa, wata rana wani ya ce masa, me ma'anar ummatan? Sai ya ce inna ma'azam da jabalin, ya ce inna ma'azam da jabalin kana ummatan qanita lillahi hanifa. Sai ya ce wataƙila dai Abu Abdurrahman bai ji mai ce ba, ya ina magana inna Ibrahima, yana magana inna ma'azam da jabal, wataƙila bai ji ba ne. Ya ce a tafsiri yake maka, yana fassara mu. Ya ce a ina fassara maka ma'anar ummatan, yadda Mu'azu dan Jabal yake malami yana koyar da karatu. Ummatan da ma'anan imaman a nan shugaba, ummatan da ma'anan al'umma, shi kaɗansa al'umma ne. Mun fassara shi a cikin da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi Zaid dan Amr dan Nufail ya ce yusharu ummatan wahdahu. Sannan kuma kasancewa tunda Annabi Ibrahim ya bayyana ba a ƙara yin wani annabi a duniya ba har zuwa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sai dai face ya zama ɗansa ko jikansa. Daga kansa aka rufe annabta waje da gidansa, ba ƙara yin annabi da ba ɗan gidan ba har yau. Kai ba ƙara ɗaukaka ta duniya ko ta lahira ma ba ɗan gidan tun daga lokacin. Kuma har magana da muke yau ba ƙara wani ya ɗaukaka a duniya ya kai ƙololi, ko arne ne, sai ka samu jika Annabi Ibrahim har yanzu da muke magana.
Ko da kafiri ne na yakan musulunci ya ɗaukaka, aka ce ba kamansa a dukiya a duniya. Yau duk dukiyar duniya tana hannunsu ne, gaba ɗaya tattalin arzikin duniya na hannunsu ne. Yau su suke ɗaurawa su sauke, to sai ka samu jikokin Ibrahim. Bai wuce a ce Yahudawa ba ko? To su kuma jikokin Yaƙub ne, shine Isra'il. Su da Banu Isra'il, Yaƙub kuma ɗan Ishaku ne, Ishaku ɗan Ibrahim. Idan Turawan yamma ne masu ƙere-ƙere, mutanen Rome, in an ce Rome a lokacin ana nufin da Ingila da Faransa da Germany da kuma duk ya ƙarƙashin Rome suke. So su ko waɗannan Turawan jikokin Rome ne. Rome ɗin sunan mutum, babansa Isu, Isu kuma ɗan Ishaq, Ishaq ɗan Ibrahim. To sai zama wa min zuriyati ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Ko mai kyautatawan ko azzalimin, to dan gidan saboda girma ya kure. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan, da yawan koma qanitan na hanifan, mai bin addini daidai, walam yakun minal mushrikin, bai zama cikin mushrikai ba. Anan kamar yadda muka faɗa a karatun jiya, dalilin da yasa shi kaɗai ne annabi a Alƙur'ani wanda ake yawan ambato a kore mashirka, shi da kansa na cewa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Allah da kansa ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ga nan wurin inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin. Ba annabi ko ɗaya Alƙur'ani da ake korewa shirka sai Annabi Ibrahim. Me hikimar? Dalilai da dama. Na farko, arnan Makka da suke bauta wa gumaka suna ce addininsu suke. Yahudu da suke bauta wa Uzairu suna ce masa Uzairu bin Lahi, ko suke itikadin Uzairu dan Allah ne, suna ce addininsa suke. Nasara da suke bauta Annabi Isa suna ce addininsa suke. To shine Allah yake faɗa ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana muslima wa ma kana min mushrikin. To na biyu kuma, har yanzu kada wani karatu ya baka wahabi a Suratul An'am cewa falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala bil afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala lam yahdini bi lakuna min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda wa ma ana minal mushrikin. Kada wannan ya baka wahami ka ɗauka wai ya taɓa yin shirka, bai taɓa yi ba. A lokacin da ya ce ra'a kaukaban, abinda suke kallo daban, abinda Ibrahim ke kallo daban. Suna kallon kaukab, Ibrahim na kallon rabbul kaukabi. Suna kallon kamaran, Ibrahim na kallon rabbul kamari. Suna kallon shamsu, shi yana kallon rabbul shamsi. Amma dan ya tafi da su inda waɗannan halittu duka fana'i za su yi su ƙare babu su, ra'a kaukaban, ya ga tauraro da masu bauta wa taurari, ya ce to bari in bi ku muje, wannan ubangijin ku ne, to muje a matsayin ubangiji. Da ya faɗi sai ce to kun gani, yaushe abin da bai iya jure lokaci, bai iya jure lokaci, za a zo wani lokaci da bashi a ce shi ne ubangiji? Ba zai yiwu ba. Sai ga wata, kaga wata kuma ai ya fi tauraro girma ko? Ra'al qamara bazigan qala haza rabbi. To tare da masu bautawa wata yace to haza rabbi, wanda na ubangiji, ya muje. Falamma afala, da wata ya faɗi shi ma qala la illam yahdini rabbi la kuna, inda Allah bai shaida ni to lalle ni ma kenan zan bata. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da ya ga rana ta fito ta yi girma ta fi wata barantana tauraro, sai ce haza rabbi haza akbar. Falamma afalat, so sai nuna musu kaga tunda kuka ga ranar ma ta faɗi, ya nuna waɗannan suna da waɗanda suka yi su, ba su ne alloli ba. To wannan kenan sai zama wato walam yakun minal mushrikin.
Shakiran li an'umi.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ibrahim nan shakiran, yana mai godiya wa Allah, li an'umi, ga ni'imomin Allah. An'um wato a jam'u taksirin ne na ni'ima, wato ni'imomi da yawa. Shakiran li an'umi, mai yawan godiyar ni'imomin Allah ne alaihi salam. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shirya da shi, ila siratin mustaqim, ga hanya madaidaiciya. A lokacin da aka zaɓe shi a ƙasar Babila, duk arna ne, gumaka suke bautawa, ba wanda ya san Allah a daular ƙasar Babila, inda yake Iraq a yanzu kenan. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi saƙo, ya ba shi annabta, ya ba shi shiriya. Ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, ba su karɓa ba. Ya yi ta wa'azi, ba wanda ya musulunta daga matarsa sai ɗan ɗan uwansa Lutu, su kaɗai suka musulunta. To ƙarshe ma da ya ƙure su a matsayin gumaka ba abin bautawa ba ne, da ya ƙure su daga nan ne ma yawanci malaman tauhidi da ke ganin ana iya amfani da falsafa wajen tabbatar kaɗaituwan Allah, daga nan suke samun hujjoji. Za su ce maka ai Annabi Ibrahim duk jayayyar da ya da arnan Babila bai ja musu aya ba. Philosophical wato engagement ne, philosophical propositions da su ya yi amfani ya gudu su gunki ba Allah ba. Kuma duk irin tambayan da philosophers suke yi shi ya yi. Ma hazihi tamathil, da yaga suna bauta gumaka, tambayan su, ma hazihi tamathil allati antum laha akifun? Wayannan gumakan kan, wayannan wasu gumaka ne da na ga kun duƙufa wajen bauta musu? Ai kaga nan ba yana nufin su gaya masa wai substance inda aka kera gumakan da shi ba, su ce misali na katako ne gunkin ko na dutse. A'a, me hikima da me gunkin ya cancanta a bauta bar shi kenan. Ma hazi tamasil, su ma sun fahimci haka tare da arna ne, shi yasa ba su ce masa gumakan ai na katako ne ko na dutse ko a'a, suka ce wajadna aba ana laha abidin. Menene justification na bauta musu? Me dalili? Ta ina suka cancanta? Suka ce a'a, ba wani abu ne, mun samu iyaye da kakanni haka suke. To me zai gaya musu a gaba? Ke laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Da ku da iyayenku da kakanninku kun tabbata kuna cikin bata bayyananniya. Sai suka ce a'a a'a, ajita na bil haqqi am anta min al, wai dakata, wannan maganar kan wasa kake ko gaske kake ta? Ya zan muku maganar Allah kuna magana wai da wasa ko da gaske? Bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna. To in kai underlining fatarahunna a nan wurin, a nan zaka gane yayi disqualifying gumakan daga bautawa. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Ubangijin ku shine ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Da na ce muku ubangijin sammai da ƙasai bakwai, ba wai gadon su yayi an mutu an bar masa ba ne, ba sayowa yayi ba, ba kyautar sammai da ƙasai aka bashi ba, ba oda yayi da ƙasar waje ba, a'a, allazi fatarahunna ay ihtarahunna, wanda ya kirkire su. Idea na yin sammai da ƙasan ma ba ideyar kwata-kwata, ba mai ita a wani waje. Shi ya kirkiri idea ɗin kuma ya kawo ta kirkiri a reality, kowa ya gani, ga samman ga ƙasa. To da wannan ake zama Allah, ba wai a'a kawai wani ne gunki in ya ma kyau ka ce ka mai da shi Allah ba. Allah taka ba title ba ne. Wannan yake so ya koya musu su gane Allah Allah ne, ba taruwa aka yi naɗi ba.
Ƙerawa yayi, wanda ya ƙera kuma shi yake so ga yadda su yi mar. To sai an samu wani kuma ya ruguza mu ya ƙera sababbi, kuma ya zama in mun zo mutuwa ya kawo waɗansu, to sai ya zama Allah iya nasa babu kuma. Saboda in ka ce ka yi duniya, in ka kai wata sabuwar duniya ka cika su da irin wannan robotics ɗin da ake a yanzu, to sai a tambaye ka substance ɗin da ake robotics a ina ka samu? Ma'ana madda ɗin, idan da katako kai, idan da roba, idan da ƙarfe, a ina ka samu? Wani sinadari ne ka ciro daga nan ƙasa? A'a, ka ƙirƙiro shi daga babu. Kuma idan ka zo yin robobin, kar ka koyi halittar Allah, ka yi sabon naka. In kai mutum yar gabi, baka zama allazi faɗara hunna ba. A kiyaye, faɗara hunna ba halaka hunna ba ne. Faɗara ƙirƙiran concept ɗin tun farko, tun bashi. Kai ka taɓa ganin wanda ya ƙirƙiri wani concept sabo da da ba shi? Ka taɓa gani? Ko mutumin zai ya kwafi wani mutum ne ya ce yayi na roba, to me yasa tun farkon bai zo da adiyan wani mutum daban mai kafafuwa ta gefe ko wani waje, ko ma bai buƙatar kafa da hannu? Ba zai yi ba. To allazi fatara wannan wa ana ala zalikum shahidi. To da ya kure su ba hujja, sai watallahi la akidan asnamukum ba da antu wal mudbirina. Sai suka ce to shikenan, lokacin ranar ibadan su ya zo, za su fi ibada, ya zo su tafi tare. Faqala inni saqim wa tawallaw anhu mudbirin. Sai ce musu ban da lafiya, ba zan samu zuwa ba. Lafiyan salau yana nufin wato kullukum maridun illa man shafaitu, kowa ma bai da lafiya sai wanda Allah ya ba lafiya. To bayan sun tafi, ya yi rantsuwa ce wallahi sai na ruguza gumakan nan naku. Ya ɗau gatari ya farfasa su duka, sai ya bar babban guda ɗaya, sai ya rataya masa gatarin. Nan ma wani philosophical message ne. Da suka dawo sai suka samu an ruguza gumakan, sauran babba guda ɗaya. Sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Waye wa gumakan mu haka? Wallahi ko waye ne ma wannan azzalimi ne. Kamar Allah ya ba su ansa gaskiya, in dai Allah aka yi wa haka, wanda ya Allah aka kama azzalimi, wal kafiruna hum zalimuna. Haka ne, inda dai Allah gaskiya kai haka kam lalle an yi zalunci, wal kafiruna hum zalimun. Sai wanda suka wuri suka ce eh, samina fatan yazkuru yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani matashi yana sukan gumaka, sunansa Ibrahim. Sai suka kira suka ce ina shaida, da gaske kai kai wannan? Sai ya ce a'a, babban gunkin ne saboda kishi, wai shi ba zai tsaya yana sharing masu bauta da ƙananan gumaka ba, shi ne kusa ta ya rusa su, yake sai dai a kaɗaita shi kaɗai ne ubangiji a bauta. Da Allah ko wani sako zuwa tauhidi da yake wani wai sai yake wai babban gunkin ne, bal fa'ala kabiruhum hadha. Ka san al-kabiru min asma'i ta'ala ko? Alimul ghaibi wa shahadatin kabirul muta'al. Sai yake babban su ne ya kasa jurewa, shi ba zai jure a bauta masa a bauta yan kutakan gumaka ba. Sai ya sa gatar ya ruguza su, cewa in ma bautar ne sai dai a bar shi kenan. Fasalu in kanu yantiqun. Kaga ba ta inda zai tsamo su daga kogin shirka in ba da irin wannan hikimar ba. Ku tambaye su, fasalu in kanu yantiquna. Faraja ila anfusihim, sai suka koma suna gidan su yesu. To ai da kuke ta inna wala min az-zalimin, ai innakum antum zalimun. Ba shi ne azzalimi ba, shi ku ne azzalimi. Sai ku suka da yo ai shi ma ya san gunki bai magana, dan me zai mai da mu ya ce wai mu tambaye su? Sun manuki su ala laqad alimta ma haula yantiqu, ai kai ma ka san ba sa magana. Yace au ba sa magana, ba sa magana. Suka ce to an zo wuri dama inda nake so a zo kenan. Afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Da kun ba sa magana, to dan Allah ba sa maganan ka yanzu ko a zo kuna bautawa abinda ba zai muku amfani ba, ba zai cuce ku da ko ina ba. Lalle wannan kaiton ku uffil lakum wa mata min dunillah. To da hujjar su ta kare, ba su da hujja, sai suka ce harriqu wansuru alihatakum, ku kona shi kawai shine abin da za a yanzu don ku nemo fansa wa gumakanku da halaka.
To yadda ka san Allah ya ɗauko wannan daga ibarar arnan Babila, wai ya yaƙi allolinsu ne fa suka zo za su yanke mar hukunci, ba ce a mar bulala ba, ba ce a sa takobi a sa, suka ce a ƙona shi. Oho, daman wanda ya yaƙi Allah hukuncinsa ƙuna ne. Shi kenan kun yi kan hukunci tun daga nan. Shi kenan. Da bulala biyar biyar kuka ce, to kuma kun yi lalata muku bulala biyar biyar a sannan. Ashe da wanda ya ƙi Allah ƙona shi ake yi. Har ruku suka ce wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, ku ƙona shi don ku kawo ɗauki ma allolinku in har kuna kishin allolin. A'a, ku ma kenan allolin katako da aka daddaka kuka ce a ƙona wanda ya haka, ina ku da kuka yaƙi Allah gaske, ina ne makoma ku? Ba wuta ba? Kun yi kanku makoma. To shine ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, ya mai da shi abul anbiya, shine baban annaba ciki har da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ɗansa, babban ɗansa Isma'il. Hatta Annabi Shu'aibu ɗansa a babansa Madiyana da kake jin wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, Madiyana ɗin sunan mutum, ɗan Annabi Ibrahim. Shi dai ba annabi bane, amma shine kaka Annabi Shu'aibu alaihi salam. So ba ƙara annabi bayansa da ba ɗansa ba. Ittaba wa da ila siratal mustaqim.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه في الدنيا حسنة. النبي إبراهيم على نبينا محمد وعليه الصلاة والسلام، الله يتي وآتيناه، mun bashi fi duniya hasana, mun bashi wato lada mai kyau tun daga duniya. Malaman tafsiri suka ce yana daga ciki da aka mai da dukkan annabawa jikokinsa, waliyai kuma jikokin jikokinsa, domin ba a taɓa annabi bayansa ba jikansa ba, ba a taɓa waliyi kudubi har alƙiyama ta tsaya da ba jikansa ba. Akwai wanda aka ba fiye da wannan ƙari. Kuma lokacin da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ta sauka, da suka tambayi ma'aiki, ya rasulullahi, hadha salam kaifa salatu alayk? Mun san dai assalamu alayka ya rasulullah, salati ya zamu? Ya haɗa fuska ya shiru. Sunan wanda ya tambaye shi Bashirun Musa'ad. Daga ba sai saki fuska yake, ku zo ku jadda ku salati, Allahumma salli ala Muhammad. Bai ce sayyidina ba, wai shi ba zai kira kan sayyidina ba. Shi za ka ga waɗansu in suna salati ba sa sa sayyidina, wai ai annabi ya faɗa ba. To dama annabi kake jira ya kira kan sayyidina? Sai ya ce qulu, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama rahimta Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan salatin ana kiransa as-salatu ibrahimiyya. Yace to haka za ku riƙa mun salati, wai in an zo salatin Allah kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati kamar yadda kai wa Ibrahim. Duk inda mutum yake a duniya ba abin da yake so kamar yaji Allah ya mai da shi shi na daban ne na musamman sai Annabi Muhammad. Shi kullum Allah na ƙoƙari ta shi na musamman ne, shi ko yana shiga taro da dubi ya ce a'a, shi ba na musamman ba. Kaga salati aka ce ayi mar, amma sai na cewa wai salatin ai ba ai an taba wa Annabi Ibrahim ba, Allah ya masa kamar yadda Ibrahim a baya. To sai ya zama in an bar salati, in an yi Annabi mu salati kullum sai an maida wa Ibrahim irin wannan, an ce kamar sallaita ala Ibrahim. A duk annabawa ba wanda ake kama suna a salatin manzon Allah a ce kama sallaita ala fulanin sai Ibrahim shi kaɗai, saboda nassi ya zo da shi ko. To sai ya zama mene? Sai ya zama kenan wa atainahu fid dunya hasana. A zaman duniya ma Allah ya bashi wani kyakkyawan ambato, kyakkyawan lada, kyakkyawan daraja wanda za a yi ta ambatonsa a salati har alƙiyama ta tsaya. Wa atina fid dunya hasana wa inna fil akhirati lamina salihin. A lahira kuma Allah zai haɗa shi da burinsa, yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
Allah ka bani hukunci, ka tabbatar min da hukuncin annabta da ka bani a lahira, kuma ka haɗa ni da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, tunda wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Da aka duk lokacin da ya ce wa alaikum bis salihin, Annabi Muhammad da sahabbai ne sallallahu alaihi wasallam. A lahira kuma Allah zai cika masa wannan gurin ya haɗa shi da su.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ثم أوحينا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, sannan mun yi wayi a gare ka cewa ka bi hanyar babanka, millata abikum Ibrahim, kakanka Annabi Ibrahim, ka bi hanyarsa. A nan wurin kowa ya sani ijma'ul ummati ne cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halitta, a ciki har da Ibrahim. To nan da aka ce ya bi shi ba, a'a, kamar yadda Maulana Bashir Adamu radiyallahu anhu yake faɗi ne, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ya hau makaminsa na Ahmadiyya, Allah kuma ya tajalli a makamin Ahadiyya. Da in ka ɗauko ahadu, ka ɗauko minjayen farko na Muhammadu, ka sa tsakanin haƙarami da dan, me za ka samu? Ahmadu. Kaga farkon sunan Muhammadu ya haura wajen ahadiyya, ya ɗaura minjaye a tsakanin haƙarami da dan, sai Ahmadiyya ta tabbata. Sai ya zama a inda annabi ke daga shi sai Allah, kowa ma bai san me suke ciki ba. Da Allah duk wanda ya Hausa maka akwai buƙatar ya sauko ko babu? Akwai ko? To in ya zo sauko wanda sai a ce anittabi millata Ibrahim hanifa. Da aka biyo wannan hanya Annabi Ibrahim ba hawa ba ne, saukowa ne. In ka zo saukowa wurin halitta, ka biyo ta Ibrahim, shine matakalan farko, domin shi ya fi kusa da kai a halittar Allah. In za ka je ga halitta, ka bi ta inda yake, ta hanyar da biyo. Shi yasa yake gaya wa sahabbai bayan Isra'i da Miraji, na ga annabawa, na ga annabuwa ne, na ga kamanninsu, Annabi Musa ga, amma ban ga a cikinsu mai kama da annabinku kamar Ibrahim. Hatta a kamannin halittar ma ya fi kama da Annabi Ibrahim akan sauran annaba. Kaga ittabi millata Ibrahim hanifa, ka biyo hanyar Annabi Ibrahim hanifar, hanya mai kakkiya, bata karkata wurin shirka ba, bata karkata wurin yahudanci ko nasaranci ba, hanya ta miƙe daidai. Wa ma kana min mushrikin, bai zama ko daga cikin mushrikai ba.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. إنما جعل السبت, a cikin jikokin Ibrahim din akwai Yahudawa waɗanda Allah ya ba su ran Juma'a ba su karɓa ba. Annabi Musa ya gaya musu, Allah ya zaɓa muku ranar Juma'a shine ranar idinku na sati-sati. Suka ce a'a, ai tunda Allah ya yi halitta kwana 6, ya fara halitta ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a Allah ya kammala halittu gaba ɗaya, sammai bakwai da ƙasai da mutane da kowa. Annabi Adam shine na ƙarshe, an halicce shi bayan la'asar ranar Juma'a. To ran da Allah bai halitta ba ranar Asabar ne kawai, da haka ran da bai aiki ba mu ran nan muka zaba. Ran da Allah ya ɗauki ya yi taking wannan ranar off, ya zama ran nan da bai aiki ba ran nan muka ɗauka, mun yi taking wannan day ɗin off mu ba. Ranar da ba za mu aiki ba. Suka ce sun zaɓi Asabar. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi da isnadi ingantacce daga Sayyidina Abu Huraira. Allah ya ƙara masa yarda.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nanul akhiruna sabiqun bai da annahum utu alkitaba min qablana fa aqahum Allahu al-jum'a faktalafu fihi fahadana Allahu ilayhi wa kullu umamin taba'un lana al-yawmu lana wa gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara aw kama qala ma za ma'ana. Yace mu ne al'ummar da ta zo ƙarshe, Allah kuma ya mai da mu na farko. Allah ya ba Yahudawa Juma'a suka ƙi karɓa, suka yi jayayya. An ba Nasara suka ƙi karɓa, suka ce su kuma Lahadi suke so, wai ranar Lahadi ranar Allah ya fara halitta, da aka ranar suka zaɓa. Ashe dama mu Allah ya ajiye Juma'a, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ya ajiye Juma'a, sai duk al'ummatai su zo bayan mu. Yau Juma'a ranar mu ce, gobe Asabar na Yahudu, Lahadi na Nasara. Kaga duk sun zo bayan mu kenan, sai muna gaba su zuwa zo baya. Mai zuwa Asabar ma sai ya biyo ta Juma'a, ba tana mai zuwa Lahadi. Wannan har yanzu a Allah ya zaba mu sai da sai to dai da suka zaɓi Asabar, Allah da jarrabawa. Shi Allah a ƙa'ida in ya zaɓa ma abu ya ce kai, tun baka gane amfanin abu ba kawai ne.
Ya ƙara lafiya.
Idan ka ƙi, to daga baya zai fahimtar da kai amfanin abun ko ba zai baka da kuɗi. Yanzu misali da Yahuda suke ta kokowa suna so su koma a bar musu Falasɗin, a bar musu Falasɗin. Akwai ran da fa Allah ya umarce su su shiga Falasɗin, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Shigar ba ibada ne. Da sun shiga ran nan da yau ba a jayayya ba. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lanadkhuluha hatta yakhruju minha wa inna fa inna dakhilun. Ai mun ji akwai Amalikawa a garin, dirka dirka mutane katti, ba za mu iya yakan su, mu ba za mu taba shiga ba sai sun fito. In ka ga mun shiga to fitowa suka. Mutum biyu suka yi wa Annabi Musa biyayya, su ne da Yushau da Kalib, su ne qala rajulani min allazina an'ama Allahu alaihim udkhulu fa idza rakaltum fa innakum ghalibuna. So da suka ki sai ce ne innaha muharramatun alaihi. Ba sun ki ba, to an haramta, ko yanzu suna son shigawa ba su, sai sun shekara 40 suna ɗimuwa. Bayan shekara 40 da suka zo aka ce urkulu babu sujjadan, ku shiga kuna sujjada, wa qulu hiddatun, nan ma suka saba. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Bayan shekara 40 din ma, nan ma Allah ya sake tsine musu ya kore su. Daga baya yau maganar da nake da ku sama da shekara 3000 suna so wurin ya zama nasu ya gaga. Dan Allah ka taɓa jarba irin wannan da shigan fa ibada ne. Yau kuma su karɓe wurin su yadda su shigan ma a son zuciyar ma Allah ce bai yadda ba. Kamar Allah ce kai sallah da azhar ne, ka jinkirta ba kai ma Allah azhar. Shi yasa a malaman fiqhu akwai wanda suka tafi in dai da sananka lokacin sallah ya kan ji har lokacin fito ba a ma so ko kai ba za a karɓa ba, za a karɓa ba. Akwai malamai masu wannan ra'ayi irin su Dawud ibn Ali az-Zahiri suna da wannan ra'ayi da sauran malamai ahlul zahiri. Dalilin su ai da aka ce baka yi ba lokacin aka ce kai inna salata kana min kitaban mawqutan, tunda baka yi lokacin bai riƙe abinka ba su. In dai ba da lura rashin lafiya, mantuwa, rafkanuwa, kana wurin tafiya, wani uzuri ba, kawai kana zina lokaci ya fita, to ba sai ka yi ba, an yafe ba a su. Saboda irin wannan hikima ta Allah, ana gane magana nan. To shi ne yasa ne sai suka zaɓi Asabar. Asabar ɗin kuma aka tsananta musu, suka zo suka samu jarrabawa. Was'alu an qaryatin lati kanat hajatal bari iz ya'duna fi sabti iz tatim hitanu yawm sabtin shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kazalika nablu bima kanu yaksubun. Da suka zaɓi Asabar sai Allah ya jarrabe su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka tambayi Yahudawan Madina mana labarin ƴan uwansu kakanninsu da suke bakin kogi lokacin da tun da ranar Asabar ba sa su ba sa komai, ba sa sana'a, za su ta ibada a ranar ne. Haka hukuncin Asabar yake. Allah ya jarrabe su ranar Asabar, tun da kifaye sun san cewa dama sun sana'a su su ne kamun kifi. To ranar Asabar kawai sai kifi su fito bakin gaba su shigo har rayuwar kuma suna muku gada, suna rawa a bakin kogi, sun san wai ba za ku kama su.
Ran da ba Asabar ba kuma da komar ka zaka shiga kogi ka ɗibo ka rasa komai daga tana sai kwaɗo sai bakin ƙarfe. Ranar Asabar ko ga kifayen su ta tsalle a bakin kogi suna muku gwaro ba yadda ku iya da su. To ya za su suka rasa yadda za su yi har hakurin sai kai, sai suka ce wai ai in kifayen sun san wata ba su san wata ba. Sai suka je suka tona rami, suka ja ƙasa, suka tona dogon rami da kifi ya zo ran Asabar yana musu ma yana musu gaɗa, kawai sai ya faɗa shi rami. To ran Asabar ɗin kifayen sai su cika ramin, ba za su kwashe ba sai ran Lahadi. Waye ba su yi su ranar Asabar ba? An gane maganar kuwa? Sai su ja hanyar ruwa su yi rami ƙato, da kifayen sun zo suna ma ɗaya da suke ran Asabar, kawai sai su farfaɗa ramuka. Su gwadin da aka da su ranar Asabar ba su kashe ran Asabar, sai ran Lahadi ya zo su kwashe. Sai aka samu suna musu wa'azi, wa iz qalat ummatu, ana gane haba ku kuwa, ko babanka ba za ka yi mar wannan wayan ba, ko yayanka ba za ka yi mar banta Ubangijinka. Yaushe Allah zai hana ku su ku yi wa Allah wayo? Liman suna musu wa'azi, ku ji tsoron Allah. Sai waɗansu ko suka ware suna ce musu, kuma banda ku, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadidan, qalu ma'azratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan me za ku taɓa yawon ku kuna wa'azi ba? Ai in kana so ka gane wanda Allah ke fushi da shi, nemi bai saba ba. Da Allah bai fushi da kai ba, ba za ka iya saba sa ba. Da bai tsane ka ba, ba zai jefa ka cikin kogin sako ba. In dai ka mutu kana yi, to ka mutu cikin fushinsa, sai dai in daga baya an canja ka tuba. Amma ba ya da wani fassara kana yi wa Allah tattaka dokokinsa ka ce kai masoyinsa ne, ƙarya ne. Ana gane wannan? Suka ce a'a, muna ba da uzuri in mu musu wa'azi, ma ajrata ila rabbikum, Allah ya ji uzurin mu da mu musu wa'azi, kuma wala Allah ya ta mun sai su ji tsoron Allah su tuba. To falamma da su ma zikiru bi an janar zai hana su da suka ƙi karɓan wa'azi, Allah ya ce sai muka tseratar da waɗanda suke hana a yi saƙo, suke hana a yi su ranar Asabar. Ana ganewa? Wa akaza allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sai muka kama waɗanda suke wannan laifi na su kuma da mummunan azaba saboda kaucewa hanyar Allah da suka yi. Waɗanda suka ce kar a yi wa'azi ba, yadda suka ce a yi shiru, su ma Allah ya shiru bai ce komai kan makomansu. Kaga mutane ne uku, wayannan sun yi sabo, waɗannan su musu wa'azi ku daina, wayannan sun ce me na musu wa'azi ku yi shiru, waɗanda suka ce kar wanda suka yi wa'azi, an jainal lazina yanhauna anis su. Ana gane wanda suke sabon kuma wa akanna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yasukun. Su kuma Allah ya kama su da mummuna azaba. Na uku da suka ce ayi shiru kuma Allah ya shiru bai faɗi makoman su. Ana gane ma'ana duk yadda al'umma ta lalace, in har Allah ya azurta ka da faɗin a daina, a daina, a daina mara kyau, to da wannan ayar kai Allah ma ya ma lamuni kai zai ƙwace ka, zai cece ka. An jaina man allazina yanhauna anis su, su kada da dukkan al'umma ta zama mutumiyar banza, saura kai kai kana ce musu wallahi a daina, ba kyau, ba kyau, to Allah kam zai ƙwace ka. Tunda har a gidan Fir'auna nan ne da tushen barna ko, amma da aka samu minu ali Fir'auna wa'azi ne aka ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali Fir'auna su'ul azab. Kaga azaba mai kewayewa ce, amma sai aka zaɓe shi kaɗai ya tsira. So kar ka yadda saboda al'umma kamar ta daidaita wannan abun yayi ne, kai shiru, kai magana ka ce abun nan wallahi ba kyau, a daina, a daina. To wannan kenan. To falamma to amanu anu ta ina Allah ya kama su? Su masu wanda ba su so a saɓi Allah sai suka ce to tunda kun ki sai kun yi wannan laifi, wallahi ba za mu haɗa gari da ku ba. Sai suka ja katanga. Ka san bani da zalai ashe sun saba da katanga tunda a yanzu ba ka katanga kullun gana suke gina yanzu ma ko dogaye katanga. Sai suka ja katanga tsakaninsu da masu saƙon, suka ce wallahi ko Allah ya zo halakar da ku garin mu ma ba. Da Allah ya zo halakar da su sai ya ka da ya zo kama waɗannan falan ma ta man qulna lam kunu qiradatan khasi. Take Allah ya mai da su birruka.
Me ya faru? Su mu'minan da suke ta ɗaya ɓarin katangar sai suka ji shiru a can ɓangaren, sai kukan biri kawai. Suka ce, me ke faruwa? Sai suka buɗe suka shiga, sai suka birruka. To ya suke su gane ɗan uwansu? Kowa na da ɗan uwa na jini a cikin wancan ba su ya zai gane ɗan uwan shi? Shi birin yakan gane waye ɗan uwan shi. Da haka in ya zo ya lankwame a gaban wani cikinsu, sai gane wani ɗan uwana ne a cikinsu, shi ne wannan birin. Shi ma wancan sai je nemi wani ɗan uwansa a cikin muminan, sai ya lankwame a jikin shi, sai gane shi wannan wani kenan. To ƙa'ida, in Allah ya yi fushi da al'umma, ya tsine mata, ya canja mata kama, kwana 3 take masu. In dai mata masu, ya shafe mata halitta, don dukkan hukuma babu kamar masu. Allah bai taɓa kama halitta kamar ya canja mata kama ba, ya nuna ba yafiya. To kwana 3 za su sai ya kashe su. Su wancan birrukan sun mutu tun lokacin, ba su ne birin yanzu ba. Ana ganewa? To sun taɓa yin ya kamar da su alhanzir, sun zo maka da su birruka. To shi ne inna ma ju'ila sabtu alal ladzina ikhtalafu fi. Iyaka mun sa ranar Asabar ga Yahuda wanda suka yi mana jayayya, suka ƙi karɓan Juma'a, suka karɓi Asabar, suka ja a kai, suka yi musu so su aka ba wa Juma'ar, su aka ba Asabar ɗin, aka kuma tsananta musu. Wa inna rabbaka, sani Ubangijika, la ya kuma bainahum yawmal qiyamati fi ma kanu fi yaktalifun, zai musu hukunci a abin da suka kasance suna jayayya kan hukuncin ranar Asabar.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك يحكم بينهم يوم
Inna rabbaka la ya'lam, inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabili.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Udu ila sabili rabbika ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, in ka zo kira zuwa ga Allah, ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. To wannan gare ku masu wa'azi, jama'a masu harkar dawa, masu wa'azi, ba wanda yake da authority wa'azi kamar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan da wanda yake da yancin ya faɗi abin da ya ga dama a wa'azi, Annabi Muhammad. Idan da wanda yake da yancin ya wa'azi da zafi, ko ma ya gaya mutane magana komin zafinta a wa'azi, shugaban halitta ne. Sun da shi a matsayin uba yake, in ya faɗa dole a yi. To amma shi ma ga yadda Allah yake gaya masa, ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati, da hikima. Ina hikima cikin kiran sunan wani ka zage shi, ka ci mutuncinsa? Annabi har ya bar duniya akan yi laifi, ga wanda ya laifi a gabansa, sahabbai duk sun sani, amma wallahi in ya hau minbari ba zai kira suna ba. Sai ka je na ma balu aqwami yaf'aluna kaza wa kaza wa kaza, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, wai me yasa mutane suke kaza da kaza ne? To na rantsa da ubangijin da ran Muhammadu ke tafi ikon sa. Sai ya ci gaba da magana, bai kama suna. Abin da aka yi a tarihi ya ɓata masa rai zafi, yana daga cikin wanda tarihi ba zai manta ba, hadisin ifki. Wallahi har ya hau minbari ya faɗa bai kama suna ba, bai kama sunan shi shugaban munafukan ba, bai kama sunan abokansa da suka yaɗa mummunan maganan ba. Mimbari ya ce man yi uziruni min rajulin nalat isa'atuhu ahali au kama qalin ma za ma'ana, waye ne zai mun maganin mutumin da, ko zai mun uzuri kan mutumin da cutarwansa har ya kai ga iyalaina? Ya fasan shi, masallacin duk sun san shi, amma ba zai kama suna ba. Amma ka hau mimbari ka kira sunan Shehu Ahmad Tijjani ka yi zagi, ka kira Sidi Abdulkadir Jilani ka yi zagi, ana kabbara ana ihu, Ka kira shi Ibrahim Kaula, ka yi zaki, ka ci mutunci, ko ba azumi a bakinka, ina ka samu wannan authorization? Waye authorizing ɗinka? Shin ƙur'aninka daban ne na al'umma daban? Annabi har ya bar duniya bai taɓa kama sunan wani ko shugaban munafukai ba. Ga suna a gabansa, ya san su. Amma kai ba ma addini a wurinka kamar ka kama suna ka ci mutunci. Duk yadda aka yi ma kara, a kunna ƙasar ɗin wa'azinka da ake cewa rannan kan kai zafi baka daga gaba ba, a kunna wa'azin a ce don Allah wannan wa'azin bil hikmati kai ko wal mau'izatil hasana kai, kai ka san ba mai karɓa ko ƴaƴanka ba su. Ana gane wannan? Wanda kuma aka zagi shehunansu, tabbas ba za su iya shiru ba. Wanda aka zagi uban sai shiru, ai kawo faɗan halal bari kenan, ba zai iya shiru ba, dole mai da martani ya faɗi cewa eh, ba haka bane, kuma in haka ne ga yadda naku yake. Amma kullum sai a ce a'a, ba a faɗa ma mai zagin asali, sai a ce mai rama wanda zai wa magana ce dan me rama? Ai ya shiru ya yadda da zagin ke. To don haka dole masu wa'azi don Allah su sama mana lafiya. Wallahi al'ummar nan tana cikin dare, wallahi, wallahi, wallahi muna cikin dare. Duk wani tsarin shugabanci ba wanda ba a shiga aka daddasa aka lalata shi duka. Sarautar gargajiya kake tambaya ko malanta? Ga halin da muke ciki a Kano misali, sarautar gargajiya kake, muna da masarautar da take ta Kano ne? Ko kuma malanta, bayan an daddatsa al'umma shi'an, aka ware waɗansu su dubi duk wanda ba su ce arne ne, kafiri. Dama tuntuni muna da saɓani da muka gado a tarihi, amma bai iya har kafin har shekara 200 da suka wuce, wancan saɓanin bai iya datsa al'umma ba. Muna da saɓaninmu da Shi'a da Sunna, amma wallahi wani abun mamaki, shekara 1400 muke saɓani da su, amma bai taɓa datsa mu ya mai da mu al'umma guda biyu. Iyaka wannan an san aƙidar na Ahlus Sunnah wal Jama'a ne, wannan kuma na sunna, amma dukkan mu musulmai ne. Kowa ya da musulunci ko an san dai shi bai yarda da khilafin Abubakar da Umar da Usman ba, ya yarda da ayyumma 12, ya yarda cewa wilayatul faqih, ya yarda da cewa abin nan wasiya, annabi yayi wasiya ne limamai guda 12. Shi kuma Ahlus Sunna ya yarda da khilafin, ingancin khilafin Abubakar da Umar da Usman da Ali. Shikenan, sabanin bai iya cutar da addini ba don ba. Amma da saɓani ya shigo da zai dubi al'umma ya ce duk wanda ba mu bai ja da'ira, wanda bai da'irar nan ba musulmi ba ne, to nan aka samu matsala. Ina ma ya ce wanda bai da'irar nan ba daidai yake ba, ya bata ni kaɗai ne shirye bataccen musulmi ne, a ba ma musulmi ba ne. Kore shi a musulunci fa da'awan annabta ne. Ba mai nuna waye musulmi waye ga musulmi sai annabin al'ummar. Kowa al'ummar nan bironsa blue biro, jan biro na ma'aiki ne shi kadai. Ba mai jan biro mai maki ya ce addinin ka yayi kyau zo ka wuce, naka bai kyau ba na soke, sai Annabi Muhammad. Abubakar ba da girmansa ba, bayan annabi ya rasu wani ya dube shi ya ga amar magana, wani mai kishi a kusa zai zare takobi, Abubakar ce kai ka ta ita daka mar tsawa, me za ka yi? Ya ce ya khalifa, ba kai ne khalifa annabi ba? Irin wannan kalma yan ga annabi ba filla kan mutum kuke bisa ki dakata, wannan na annabi ne shi kadai, ba wani wanda ya sa yi wannan sai Annabi Muhammad. Wallahi tsawa fada yake shi mai ƙoƙarin za ta kuma ba wanda ya masa bakar magana. Jama'a, ina muka bar wannan values ne? Ina muka bar wannan kiyam din masu tsada? Yau duk tsari al'umma bayan an daddaka ta gida-gida, lungu-lungu, loko-loko a jama'arsu. Misali in waɗancan 'yan salafiya suka ce ba su yarda da su waye ba, su ma an bi an daddatsa su gunduwa-gunduwa, su ma salafawa. Mutasawwifa su ma an bi, mu mutasawwifa dama mu 'yan Tijjaniya ne ko muna son 'yan uwanmu 'yan Kadiriya suna son mu. Wa kulluna min rasulillahi multamisun Hatta waɗanda ba sa sufanci muna son su a matsayin mu na ƴan uwan musulmi. Haka dokar take, ba haka aka koya mana ba, haka aka tarbiyyance mu. In ka ji matsalar mu da wani wanda ya ce mana kafirai, su ne muke ta magana a kan me? Ina kuka samu mandate na kafirta wani musulmi? Wannan mandate din na manzon Allah ne shi kadai. Aka shiga gidansu su ma aka daddatsa, suna da madakila, suna da sayyiduriya, suna da waye. A nan ɗin aka daddatsa, akwai na gari kaza, akwai izanin gari kaza, akwai kuma ƴan haka. Mu ma aka shigo aka daddatsa mu, mu ma su mutasawwifa, ƴan Tijjaniya haka, kadirawan su ma aka daddatsa su yanzu haka gida gida, lungu lungu. Haka al'umma za ta zauna? Haka za mu zama marayu? Muna ji muna gani, gaba ɗaya energy ɗinmu da basiranmu da ƙwaƙwalenmu na faɗa da junanmu ne. Duk inda wani ya ta karkare zai kai naushi, kana duba sai ka ga ɗan gidansu zai nausa. Ina za mu? Fa aina tazabun? To wallahi mu yi wa kanmu faɗa, mu dawo hayyacin mu, fahimci da'irar musulunci da ya mai faɗi, ya yarje mana musaba a rai, ya yarje musaba a komai, amma bai yarda mana da ƙiyayyar juna da faɗa da neman ganin baya ba. Wannan shine wanda ba addini ba a ciki, shine wanda ba koyewa annabi ba. An samu tabbas yanzu aka samu a cikin salafawan, ana samun wanda zai gaya maka shi bai ya yarda da duk wanda yake la ilaha illallah Muhammadu sallallahu musulmi ne. Za su su ba sa kafirta, hatta mutasawwifa ba sa kafirta, sun yarda musulmai ne, iyaka suna ganin su kamar ahlul bidai. To da sauƙi da sauƙi sauƙi ana ganin shi ma ana cikin haɗari na tazkiyatun nafsi, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Dan ka da kanka fes fes kace sauran sun bata. In ka ce to ah, ku bayan da wai kamar kuna ganin kanku fes fes ne, sauran sun bata, muka ce a'a, wanda ya ga kansa fes fes ya wajabta wa kansa tuba kullum da safe sau 100, ya sake maimaita tubar sau 100 da yamma, ya shiga gayya ya sake cewa na tuba. Kai ka taɓa ganin wankake ya yi wanka? Ai da mun yarda da kanmu ba za mu shagaltu da tuba ba. Muna tuba ne dan mu muna nema mu gama lafiya. Mu ma ba mu yarda da kanmu, mu ɗauka mu kowa shi ga musa, kullun cikin tuba muke, kullun cikin wa annabi salati muke, kullun cikin hailala. Dan Allah ɗan uwa, mu sama wa kanmu lafiya, mu yarje wa dukkan musulmi musulmi, mu yarje wa dukkan musulmi musulmi ne. Duk yadda ya shashance, sabon Allah daban, kafirci daban. Ko da wanda ya zurfi a sabon Allah ya keta dukkan hurumi, in dai musulmin ne musulmin, duk lalacewarsa mu kore shi daga da'irar musulunci saboda ya kai sako, dan iska ne, mashayi ne, mai kaza, mai bayyana fasikanci, mu kira shi mai bayyana fasikanci yadda yake, amma dai musulmi ne. Dole mu dawo hayyacin mu, dawo mu gyara wannan tun kafin lokaci ya ƙure mana. Al'umma ta zama marainiyar al'umma, ba wata katuwar igiya da ta ɗaure mu duka a dunkule a matsayin al'umma. An bi an daddatse, an daddatse. Duk inda kaga yunkurawa na ruguza kai ne, duk inda kaga wani takarkarewa to na naushin kai ne. To ya kamata don Allah wayannan ayoyi yanzu kan waɗanda ta sauka zamanin sahabbai sun tafi, da mu ake. Wanda ya mutu ɗazu da la'asar ma wannan ayar ba ta magana da shi. Wanda ya mutu yanzu da minti 1 ta daina magana da shi. Mu da muka rage za mu mutu an jima ko gobe, mu take magana da. Wallahi da yake Qur'ani da mu yake magana, ba tarihi ba ne. Qur'ani ba littafin tarihi ba ne, littafin aiki kuma na yau aiki. Bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kan kula wannan bayan ya sallama yana addu'a su Allah ya kara mu lafiya. Ya ce ya halatta mutum ya dinga haɗa sallar azhar da la'asar ko magriba da isha ba tare da wani dalili ba?
A'a, mutum ba zai haɗa sallah azhar da la'asar, magariba da isha ba dalili ba, ba a yi. Masu cewa suna yin haka wai suna dogaro da hadisi, ingantaccen hadisi da gaske ne. Manzon Allah sallallahu alaihi an taɓa ranan da ya haɗa azhar da la'asar ana zaman gida, ba tafiya, ba yaƙi, ba ban tsoro.
Ya shiga cikin gida bai fito ba sai magariba bayan ta ɗora ya fito, aka haɗa magariba da isha'i, ba hadiri, ba ruwa, ba fargaba, ba tsoron yaƙi. So ɗaya ya taɓa yi, ba ƙara rawaito. Kuma ba wanda ya ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya ta bayar sallah yau ko wani abu ne ya faru, ba wanda ya wani. Har yau ba tambaye shi ba ne tafi. To tun da ya so ɗaya, ba za a warware hukuncin kullum na yau da gobe da ya saba a mai da shi kan na wannan abu, sai inda uzuri. Idan mutum na da uzuri na kashin kanshi ya bar kansa uzurin, uzurin ya kai haka, wannan uzuri, uzurin tafiya, uzurin rashin lafiya, wani uzuri irin wannan wanda ya kama dole na yanayi na ban tsoro, amma in ba haka ba a yi. Sai dai in ya kama ɗin wanda mutum shi ya san uzurinsa. Suna cewa al-insanu faqihu nafsihi, wai mutum shi ne wai an ce soja menene, soja malamin kansa ko? To shi ne abinda malamai ke cewa al-insanu faqihu nafsihi, soja malamin kansa, shi ya san inda yake mar ciwo ko dalili.
Wannan kuma shi ma bayan sallama da gaisuwa.
Amma in yayi sallar ta yi, ba za a ce ba ta yi ba, amma dai ya daina yi, tunda annabi ya taɓa yi, ba za a ce ba ta yi ba.
Wannan kuma ce menene hukuncin wanda ya yi sahur da kayan maye?
A subhanallah. Hukuncinsa na azumi na nan, ibada ce, kayan maye kuma sabon Allah ne, zunubinsa na nan, in bai tuba ba Allah zai hukunta shi. In ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya azabtar da shi. Allah ya mana gabara, Allah ya ji kan mu, ji kan iyayenmu da iyayenmu da malama malama, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da wanda ya yi da albarka. Allah ya biya mu yau musulmi albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi sun ce Allah kare kare albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Allah ya kai mu ranar Alhamis mai zuwa, za mu rufe wannan karatu insha Allah. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda aka sanar, ƙarfe 10 na safe za mu taru insha Allah zuwa 11 na safe insha Allah mu karanta karatu rufewa. Za mu taru tsakanin 10 zuwa 11 insha Allah. Addu'an katama insha Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kiyaye kwanan Maulana Shehu da man shi lafiya, ya kiyaye mana shi albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan salam ta nan dole dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa alhamdulillah.